Allah ya ba mu masu ƙaunar mu, masu ƙaunar mu, masu kishin mu, da ba mu da wanda bai san mu, duk abin da zai ba mu.
Rasa Kunya.
Kai kuma me ya kawo ka nan gurin? Ka zo gurin Maryam, ka zo gurin Ruki, ka zo gurin Ummi, duk kai kadai, mata uku ya zaka da su, kai duro ne?
Kafin ku fara faɗan maganar, ku fara yanke hukunci, ku fara tambaya ta me ya kawo ni nan.
Sha sha sha.
Zan muku hukunci gwargwadon yadda kuka yi min rashin mutunci.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni wallahi na manta ma fa sallama babba wallahi. Ya haƙuri. Allah ba wani dan abu a hannu ka kato hannu ka bana a tina daji.
Kai wani irin ɗa ne?
Wallahi turo na akai.
Shashashin banza, shashashin wani.
Amfanin zunubi romansa.
Rasa Kunya.
Ƙarya kake mai magani na wallahi.
Ya kuke wa dariya?
Kai ya aka yi kasan kai muke wa dariya.
To bari ki jin ga miki tsohuwa, ki jawa ɗanki kunne kar in sake wucewa ya min ɗan kira. Idan ba haka ba duk abin da na ga dama.
Ina so a yi mun.
Assalamu alaikum. Na fito kuma ku ci gaba da haƙuri, za mu je inda na faɗa muku can gidan hakimi. Kuma ba daɗewa za mu yi sosai ba, sai a ci gaba da haƙuri da Allah a yi haƙuri, kun ji ko? Sai ku yi haƙuri, yanzu za mu je mu dawo. Bismillah, ku zo mu tafi. Yawwa.
Azumi, ina ka sani a garin nan da na ga ka samu kaza? Na san dai baka san ko ina ba. Shi yasa ka tafi kai kaɗai kenan?
Wai ni wai shikenan, wai dan malam, wai shikenan ba ni da wani abu sai a ce na samu abu. To in ba ni sato ta ne kenan.
Amma dai ni ka san ba za ka kalle ni ka ce mun sato ta kai ba ko siyowa kai. Tunda na san ba inda ka sani a garin nan, shi yasa ka tafi kai kaɗai kenan. Gaskiya ka sakan musu kaza malam.
Wallahi ba zan sake ta ba. Wannan kaza tun ta zo ko dai kuɗin ta ko in yi fitsarin ta kawai, ka gane?
Shikenan naji. Idan zan baka 200 ka sake ta, tunda dai ba siya kai ba.
Matafiya ne.
Sakan musu kaza.
Zan sake ta.
A'a, ka sake ta a nan ta tafi.
Malam zan sake ta.
Ka sake ta a nan ta tafi ɗan azumi. Ni ban yarda da kai ba wallahi. So ka bar 200 ta ko ka sake ta
gashi.
Matafiya. Matafiya ne. Matafiya ne.
Sarkin fada.
Allah ya taimake ka.
Wai maganar doki na yi ta na ƙara yi ya fi sautakin shurin masaki.
Allah ya taimake ka.
An cinye shi ne ka Allah mai halaku ko kuwa za a dawo da dokin nan ne?
Allah ya taimake ka. Ni ina ga a ba su koda sati ɗaya ne mu ga me za su ce kuma.
To shi kenan. Abin da kace kenan ko? Ba zan sake magana ba.
Ai kuwa gaskiya abin da nake kallo kamar bai dace ba.
Gaskiya.
Ya za a ce mai gari mai girman daraja irin wannan, ko ba gaskiya bane, a ce yana tafiya ƙauye ko haka ƙafa. Ai ni abin da nake kallo ko a tura mu mu je mu a wuri.
Ni ya ina ganin kawai da abin da ranka ya daɗe ce shi ya kamata a yi, ba dai maganar da ka ce ba.
Mutanen nan sun ɓata min rai. Sun ƙara ɓata min rai. Saboda haka ni yanzu abin da nake so da ku a yi abin da ya dace kawai.
Ai ya kamata kawai yanzu mu tashi a ji a karɓo dokin nan kawai, ko ba ka ba?
An gama. To yanzu abin da za a yi, ni tun da ni na san shi, ku kuma matafiya ne. Bari na shiga na ga inda dokin yake sai na san me za a yi. Ina zuwa, ku jira ni nan.
Matafiya ne.
Ma'am Bala.
Ina jin ka.
Abin da za a yi, zan zaga ta baya in kwance dokin nan. Ka je ka kira ɗan malam. In kai wasa kuma ka.
Matafiya.
Wai yanzu don Allah yalla bai ka aminta da yaron nan da kace ya ringa riƙa Zulaihat anguwa?
Abin da nake so da ke, ni ba ni da matsala da wannan yaron. Kuma kullum in za a yi magana a faɗi abin da zai zama alheri, kar a faɗi haka sun haka. Idan kika faɗi magana mai alheri sai alherin ya tabbata, akasin haka sai akasin abin da aka faɗa ya tabbata.
Don haka ni babu komai, ban taɓa tunanin wani abu ba.
To shikenan. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya taimaka.
To ni zan fita.
Shikenan. A dawo lafiya, Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Wa alaikum assalam. Alawiya. Sannu yawa, sannu da zuwa. Lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Alhamdulillah, ya iyayen naki?
Wallahi lafiya.
To ya karatu kuma?
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allah.
A gaida su.
Ya ta Alawiya. Ya kika zo muka gaisa da ke? Kuma yanzu haka ma baba ta ki tana jin magana ki kin shigo. Ai ko ba za ki shiga dan kowa ba, sai ki shiga dan ita. Inda kika zo ɗin nan ki gaishe ta.
Haka ne.
Ko kuma kya tashi ki da ki kuma?
Gaskiya ba zan ɓoye maka ba, abin da ya sa na rage zuwa gurin Aliya tun ranar da na zo na raka ta gurin ɗan azumi, sai na fara mai masifa akan abin da ya faru, sai ta jawo shi ta juye kaina da masifa, shi yasa ma na rage zuwa gurin ta, amma ba komai.
To kina ji ko? Ai shi sha'anin zamantakewa, in aka ce ƙawa da ƙawa ko kuma abokanan zama, to ai sai an yi haƙuri. Hausawa suna cewa harshe da haƙori ma ana sabawa. Idan abu ya faru irin wannan to sai a yi haƙuri, kin ji ko?
Haka ne baba, mun haɗu da ita ma ai ranar nan ta ban haƙuri duk akan abin da ya faru, amma insha Allah tun da kace na shiga yanzu zan je in gaida su man Allah ya yarda.
To ba da kyau.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Alawiya. Ikon Allah, lafiya lau. Yau ke ce a gidan namu? Oh, Alawiya, tun ranar da kika gama kika zinduma da gudu. Ban sake sa ki a ido na ba.
Umma, ai na yi tunanin wani abu ne wallahi, saboda na san tare da Aliya muka fita kuma mun yi faɗa akan hanya sai ta tafi ta bar ni, kuma na yi tunanin wani abu ne shi yasa na gudu.
Oh, ni yasu.
Ina ku Aliya?
Yanzu nan ta shiga wanka. Ta shiga wanka. Sai dai ki shiga ciki ki jira ta.
To shikenan. Wai ni ko Umma, ya aka yi maganar ɗan azumi aka kare da ita?
To dan azumi ne ya zan san abin da ake ciki. Shi kansa dan gidan ba mu san ma inda yake waranta na shi da yake bare.
Matafiya ne, matafiya ne, matafiya.
Wai ko har yanzu aikin naku bai kare a unguwan nan ba ne? Ya kamata a ɗaga wa layin nan kafa. Ka san da mai laifi da mai gaskiya da mara gaskiya idan suka ban kuɗi tsorata suke, ku kuma ala dole wani laɓa kuke yi sai kun kama mai laifi.
Ai ke ma mai laifi ce. Banda mun ɗaga miki kafa da za ki kawo zuwa yanzu.
Ni dole ce ta sa aka bari, dan ni da ku duk masu laifi ne. Idan na yi tashi tashi na sai kai ku ƙara wurin DPO.
Ke dakata da Allah, ba ma son rashin kunya kin ki kiyaye wallahi, ba ma son rashin kunya. Mu ba abokanan rashin kunya ki ba ne. Ki kiyaye kanki. Kai zo mu.
Ba da ban na ya haka ba sai an zalunce ni.
Wannan yarinya fa za ta iya jika mana aiki wajen DPO fa. Ku fa kiyaye wallahi. Ku fa san iya takun da za mu yi saboda na ga kanta ina rawa ina gillice kanta ina wani gulgul, wallahi za ta iya janyo mana masifa. Babba ma kuwa. Kar ta sa a tsare mu.
Matafiya ne, matafiya ne, matafiya, matafiya, matafiya,
Mai gida, ya abin da nake gaya maka kenan. Ka gagar fahimta ta, ka ɗauki amana ka danka mishi. Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
Iya!
Kwarai.
Subhanallah, yanzu matafiya ni za su ciwa mutunci su ce min amana. Wallahi ba su isa ba. Iya! Wato ka ɗauki amana ka danƙawa mutum ya kama amana ya ci. Na ɗauka na danƙa masu ita hannu biyu amma sun ci min mutunci. To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba. Kuma wallahi wannan abin da suka yi min, dan maciji ya fi ɗan kura tsiya. Ehe! Kuma ina so su sani Allah su kiyayi ko su saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi. Ni za a yi wa rashin arziki. Kuma ɗaki.
Mai gida, mai gida.
Ina jin ki. Faɗi mana. Ba komai, koma ɗaki. Ni zan san yadda zan yi.
Ai ga irin
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na rago na Faisal Ahmad inkiya ola a duniya. Ta tantaka iza tanta kurmatanti. Waje ta rakas. Jama'a, ina mai farin cikin sanar da ku wani albishir. In Allah ya so ya yarda, 22 ga wannan wata na azumin Ramadana, na watan Ramadan da muke ciki. Bijaya Rasulullahi, zan kawo muku wata sabuwar waƙa ta mai suna Kura. Ku dai ku tara ku raka ku jira, za ta zo a YouTube channel mai suna Small G Boy TV. In Allah ya so ya yarda, da misalin ƙarfe 8 na dare. Ta tantaka iza tanta kurmatanti waje ya tara kas. Da rabbana ba wala tuwale a sha ruwa lafiya. Allah ya kare.
Action.
To jama'a 'yan kallo maza da mata na faɗin tarayyar Najeriya da sauran ƙasashenmu makota, a ci gaba da kallon wannan tasha DZ, gidan talabijin na Diesel mai albarka mai kawo muku shirye-shirye tare da sabbin jarumai da sabbin fuska kala-kala iri-iri. A ci gaba da kallon DZ. A ci gaba da kallon gidan wannan talabijin Diesel Hausa TV.
Jama'a masoyan Stephanie maza da mata, kamar yadda kuka sani, sunana Sarah Aloysius, wato 'yar kabila. Ina mai farin cikin sanar da ku, ko ina neman taimakon ku, sabon YouTube channel ɗinmu ne mai suna DZ Hausa TV a YouTube. Kawai ku je, abin da nake buƙata. Idan kana son Stephanie, ka je ka yi searching DZ Hausa TV a YouTube, ka danna subscribe, ka danna notification bell, so that idan aka ɗaura shirye-shiryen Stephanie za a turo maka da notification ɗin, za ka kalla duk inda kake, at your convenience ake cewa da turanci. Na gode sosai, DZ Hausa TV. Thank you.
Haba. Dan mahaukaciya ne ni? Ina da 10,000 yanzu kai saura 1,500 ka ce ba zan abu nan ba. A wallahi tallahi ni ma ko ta yaya ne na rage kuɗi.